Sake kasancewa a cikin shirinmu na Matakin Nasara, wanda MU Hausa take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin yana tsunduma gurin gano tattalin arziki ƙasa, noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadar kuɗin ƙasashen waje, gwangwan, sana'ar mota, gwari, fawa, hatsi da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi shura a duniya.
To, a yau shirin namu ya samu nasarar tattaunawa da shahararren mashahurin attajirin mai hada-hadar harkar motoci da ke Abuja FCT, wato Alhaji Muhammad Usman Rambo. Miyetti.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Muhammad Usman, but mutane kowa ya sani da Rambo don sunan da kakana ya samu lokacin da muna yaranta. Muna harkar motar nan yanzu dai fiye da kamar shekara 25 zuwa 30, wadda Allah da ikonsa ya sa mun gane harkan, mun bunƙasa a cikin harkan, mun samu arziki a ciki, kuma alhamdulillahi abubuwan da muke yi a harkar mota ya albarkata, kuma muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kai mu har wannan lokaci. Akwai ƙalubale da muke fuskanta tattare da harkar mota. Shine na farko, yanayin yadda canjin naira da dala yake ba mu wahala. Shi a yawanci za ka ga in canjin dala ya hau, to nan motoci suke tsada. In kuma ka zo ka sa motanka da kuɗi da yawa, sai mutane su ga cewa kai mai sai da mota da tsada ne. In kuma ka sauke, dole fa ba za ka yi riba ba, har ma sai asara za ka yi. Babban ƙalubalenmu shine maganan hauhawan farashin dala, na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai maganan customs da clearing agent. A nan Najeriya ba mu da fix clearing fee ko clearing levy wadda za a ce mota kaza ga abin da ake biya, duk inda ka je ya zama haka ake biya. Za ka ga a Lagos, Tin Can Island da Apapa, in ka kawo mota, wannan ajin zai baka farashi daban, wannan zai baka farashi daban, wannan zai baka farashi daban. Wadda ya kamata muna roƙon gwamnati da Ministry of Finance su taimaka ya zamana custom duty da muke kawo motoci muke biya ya zama kowane mota ka san kuɗinsa, ba kowane agent zai gaya maka kuɗin ko kuma kowane clearing agent zai gaya maka ga kuɗin. Shine inda muke samun ƙalubale. Wani za a mishi da sauƙi, wani za a mishi da tsada. Sannan na uku, idan an maka clearing kuma da sauƙi, in ka zo hanya direbobinka suna zuwa nan ma custom za su tsayar su ce ba a biya kuɗin gaba ɗaya ba. To ta yaya za ka san ka biya gaba ɗaya ko baka biya gaba ɗaya ba? Tunda kai naka kawai a gaya maka ka ɗauka ka biya ne. To wannan su ne ƙalubalen da muke fuskanta tattare da sana'armu na mota: canjin dala, custom da clearing agent. Muna so ya zamana komai muna tare da su, kuma ya zamana babu yawan bambance-bambancen farashi ko kuma babu bambance-bambancen wajen biyan kuɗin clearing da sauransu.
Ranka ya daɗe, kamar yadda muka ji abin da yake kawo muku koma baya, za mu so mu ji irin ci gaban da aka samu dangane da wannan kasuwanci da kuma gudunmuwar da kuke bayarwa matasa.
To, an samu ci gaba sosai a harkar mota, don yanzu kama a ofis na wannan ina da yara aƙalla 42 zuwa 45 wanda suna ofis ɗina nan suna aiki. Na yaye ɗaya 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 kai mutum biyar zuwa shida wanda yanzu tun suna wanke mota ya zo ya zamana yanzu suna da jarin kansu, sun gina gidaje, sun sayi motoci biyu uku suna kasawa. To kaga irin wannan haka ake rage talauci a society, haka kuma ake sa mutane su zama sun dogara da kansu, ba su riƙa cewa sai gwamnati ko iyayensu sun musu ba. Alhamdulillah, a nan ofis ɗina ina ji a cikin mutum 20 zuwa 25, kowa a nan ofis ya samu motan kansa, ya samu gidan kansa, ya yi aure, yake ciyar da iyalansa da shi. So alhamdulillah, ta wajen taimakawa juna duk muna taimakawa juna. Su ma yaran da muke nan tare da su akwai fannin abubuwan da suke mana, kamar wajen kula da motocin, a wanke su, kai su wajen gyara, kulawa, fitarwa, shigarwa, in an saya su cire, in an kawo su jera a layi. To haka haka su ma suka koyi sana'a. In wasu sun zo sun sayi mota, sun san farashin mota, wani lokaci ka ba su farashi su sayar ko fiye da haka, abin da suka ɗora a kai nasu ne. Amma mukan ce musu cewa kar a tsawwala wa kwastoma don gobe ya dawo. To alhamdulillah, ta wajen ci gaba yara da yawa suna nan, za a iya tambayan su, sun samu arziki, Kuma alhamdulillah arzikinsu ya bunƙasa, su ma suna taimakawa ƙannensu har da iyayensu. Masha Allah.
Ranka ya daɗe, me kake gani a ce gwamnati za ta shigo ta rinƙa duba ire-iren ku waɗanda kuke tallafawa mutane da yawa a ƙarƙashin ku?
Wannan shine babban buƙatar mu. Dama gwamnati in ba za ta iya ba mu guri wadda za mu iya kawo kamar sabbin motoci a farashi mai rahusa ba, su tallafa mana through Bank of Industry. Bank of Industry nan in suka zo suka nuna cewa kai gashi, kai mutum ne kana da kamfani wanda ka kai shekara 25 zuwa 30, ba a taɓa samun ka da wani laifi ko wani fitina ko wani bashin gwamnati baka biya ba ko bashin banki ba. Alhamdulillah, ni ban taɓa karɓan bashi a banki ba tun da nake a rayuwana. Amma Bank of Industry dama su an yi su irin su tallafa wa mutanen da suke da mutane a ƙarƙashin su domin a haɓaka mu na ƙarƙashin kaɗin ma su haɓaka, su ma su samu abin da za su dogara da shi. To gwamnati muna so su sa mana hannu, especially ta wajen rage kuɗin custom duty. Custom duty nan yayi yawa. In ka je Cotonou, abin da suke biya da in ka kwatanta da kuɗin Najeriya sai ka yi mamaki, kamar nasu kyauta ne. To amma ba mu san me yasa a Najeriya ɗin yake da tsada sosai ba. Akwai lokacin da muka nemi mu bincika mu san me dalili, suka ce ai yin haka da suke yi don ana so a rage kawo motocin da Turawa sun hau, ya zama mu ma za mu iya sayan sabbin motoci. To ƙasan da suke sayan sabbin motoci su hau, yawa yawan su suke ƙera motocin. Mu da ana yin Peugeot a Najeriya, a manyan motoci ana yin su a Namco, ana su Steyr Yar Bauchi su, yanzu duka babu. So dole ne a kawo wa'annan wanda Turawa suka hau, in an kawo su ne sabbin mu yanzu. To amma ƙalubale ɗin shine gwamnati ba ta supporting ɗinmu, kuma ba ta nuna mana tausayawa bisa ko rage kuɗin custom duty ko kuma wajen ba mu waje da za mu yi wannan harkan ya haɓaka. Yanzu kamar nan Abuja, wurin da za ka samu ka kafa naka kamfani ma aiki ne, inda kake biyan haya kuma akwai ƙalubale iri-iri. To shine muke so gwamnati ta shigo ta ba mu guri wadda za mu yi abin da ya kamata. Mu masu bin doka ne, za mu yi kuma yadda za mu gyara industry ɗin, kowa ya zo ya shiga don a rage talauci a ƙasa.
Ranka ya daɗe, wane kira da jan kunne kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka?
Al'umman da nake jagoranta dai, ni alhamdulillahi na samu training daga mahaifina ne. Ni ba da mai gida wanda ya koya min sana'ar mota face sai mahaifina. So mahaifina ya sha ajiye ni: na farko, kar ka ci kuɗin mutum; na biyu, kar ka yi bashin da ka san ba za ka iya biya ba; na uku kuma, ka yi adalci da duk mutumin da kuke harka. To wanda muke tare kuma za su iya shaidawa cewa ni ban taɓa yadda in ga ana yin rashin adalci a kamfanina ba. Ban yadda kuma a cuci kwastoma ba. Bana kuma yadda a musguna wa kwastoma. Sannan kuma kwastoma kullum ina nuna wa mutane na cewa kwastoma sarki ne. Shi lallaɓan shi za ka yi kuyi kasuwa ya ji daɗi, wata rana ma ya sake dawowa. To shine abun da ni kullum nake sawa yarana a kansu cewa kwastoma in ya zo farko ku daɗaɗa mishi rai. Kar ku yadda kwastoma ya samu ɓacin rai da ku. Shi yasa za ki ga yanzu aƙalla ba ƙasar nan ba muna samun kasuwa dai iya gwargwado, ba don komai ba muna kwatanta gaskiya.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin yana so ya mu'amala da wannan kamfani na Miyetti. Shin ta wace hanya zai same ku?
Za mu so mu ji irin kamfanin nan, abubuwan da irin nau'in motoci da kake sayarwa.
Muna da motoci iri-iri, kama daga Marsandi, kama daga Toyota, kama daga Peugeot, duk motocin zamani su Range Rover duk muna da su. Ba irin motan da ba mu da shi. Face kuma muna kawo motoci wanda ya kamanci guraren da muke sana'a ne. Ba za ka kawo wani motan da mutanen gari ba su cika son shi ba. To amma yawa yawan ka fita nan za ka ga motocinmu yawanci Marsandi ne da Toyota family da kuma Range Rover da su Peugeot family da sauransu. To su ne irin motocin da muke kawowa. Don yawa yawan shine buƙatun mutane a nan cikin garin Abuja.
Ga wanda ya kalli shirin yana so ya mu'amala da wannan kamfani mai albarka, shin ta wace hanya zai same shi?
To muna da website inda za a same mu a Miyetti Motors, www.miyetti Automobiles Nigeria Limited Abuja. Muna da link ɗin, in ka shiga ko website ɗinmu za ka ga irin abubuwan da muke sayarwa da kuma abubuwan da muke kawowa, especially a motoci. Sannan kuma akwai nambobin waya da ake iya samun mu. Akwai namba na, akwai na sakatare, akwai na kamfani, wanda in mutum yana son mota ko yana so ya zo zai iya buga waya Wannan ka shiga website ɗinmu za ka ga numbers ɗin da sauransu. Akwai kuma staff ɗinmu wanda suke yi a Instagram, akwai wanda suke a Facebook, akwai wanda suke posting a social media. To ta nan za ka iya samun contact ɗinsu, sai ka zo mu yi mu'amala insha Allah.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji address ɗinku da kuma kaɗan daga cikin lambobin.
Address namu a nan Abuja shine plot 458 Ahmadu Bello Way, opposite Access Bank, Garki 2, Abuja.
To za mu so mu ji irin lambar waya da mai neman ƙarin bayani.
Eh, number waya ina da 08033553633, sannan ina da 08088660451. Wannan nambobin za a samu. Sannan nambobin managers ina su ban riƙe aka ba, sai dai a turo.